Raunuka na jami'an tsaronmu guda huɗu waɗanda suka jikkita, a halin yanzu suna jiya a asibiti. Sannan kuma an samu hasarar kayayyaki, daga cikinsu ma hadda wata ma'ajiyar wato harsasai da wasu makamai da suka kama da wuta. To amma duk da haka jami'an tsaron ƙasar tamu sun wato yi bajinta sosai domin daƙile wannan ta'addanci da aka so a yi a wannan hilin jirgi na nan babban birnin Yamai, a wannan barikin soja mai lamba 101. A lokacin wato da suka sha wuta sosai, su waɗannan 'yan ta'adda a cikin hirgitsi sun soma harbe-harbe ko ina ba kan gado. Akan haka ne suka samu wato waɗansu jirage guda uku da ke tsaye a cikin hilin jirgi, biyu daga cikinsu na kamfanin Asky ne, inda harsasai suka ɗan huhuda su nan da can. To amma duk da haka nasara babba ce jami'an tsaron ƙasar na tamu suka yi wajen wato korar waɗannan 'yan ta'adda da kuma fatattakar su da kashe wasu daga cikinsu da dahe waɗansu waɗanda a halin yanzu ake ci gaba da gudanar da bincike a kansu. Da sunan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya kuma jagora na rundunonin ƙasa baki ɗaya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, to ministan da yake kula da sha'anin tsaron ƙasa, ministan ƙasa Salifou Mody, ya kai jinjina ta musamman da kuma gaisuwa ga waɗannan jami'an tsaro na ƙasar Nijar waɗanda a koyaushe suke sadaukar da kansu domin kare ƙasar nan tamu da kuma martabarta saboda zaman lafiya ya wanzu ko ina a duk faɗin ƙasar nan. Ministan ƙasa, ministan da ke kula da sha'anin ƙasar Nijar, ya ce yana kan sahihiyar gaisuwa ga duk illahirin al'umma babban birnin Yamai waɗanda suka yi wato cincirindo suka fito a cikin daren jiya domin nuna goyon bayansu ga jami'an tsaron ƙasar nan, ba gudu ba ja da baya. Saboda haka ministan tsaron ƙasa ya ce gaisuwa ta musamman zuwa ga al'ummar babban birnin Yamai baki ɗaya, gaisuwa ta musamman zuwa ga al'ummar Nijar wacce tun a ranar 26 ga watan wato Yuli na shekara ta 2023 al'ummar Nijar ta tsaya tsayin daka bayan jami'an tsaron ƙasa domin tabbatar da tsaron ƙasa, zaman lafiyar ƙasa, kare martabar ƙasa da kuma tabbatar ma ƙasar mu Nijar da cikakken 'yanci. Bugu da ƙari, ministan ya ce yana kira ga duk lahirin al'ummar Nijar kakab baki ɗaya, hasali ma na nan babban birnin Yamai. Kowane ya sa ido, kowane ya tashi tsaye, kowane ɗan ƙasa ya zan jami'i na tsaron ƙasa, a sa ido akan abin da yake je ya zo, a sa ido akan duk abubuwan da ke iya kawo muna ta da zamana tsaye. Idan aka ga abin da ba a yarda da shi ba, aka ga mutunan da hankalinmu bai kwanta a kansa ba, to mu yi ƙoƙari mu ba da labari, mu aika saƙo, mu ba da sanarwa, mu sanar da hukumomi da jami'an tsaro saboda a ɗauki mataki nan take domin daƙile dukkanin wata matsalar da za ta iya kawo mana hargitsi a cikin ƙasa. Saboda haka minista ya ce yana godiya sosai ga duk ilahirin al'ummar ƙasar Nijar baki ɗaya, musamman ma na nan babban birnin Yamai waɗanda suka nuna bajinta da kuma jarumta a daren jiya. A ci gaba da waɗannan labarai namu, mu sanar da ku cewa wato
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, muna maku fata alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Juma'a, yau vendredi ce, ranar Juma'a a 11 ga wata na 8 na Musulunci, Sha'aban, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 30 daidai ga wata na 1 janvier, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun saurari wannan labari da kunne na basira. Tabbaci haƙiƙan kamar yadda kuka ji ana raɗe-raɗi a cikin social media. Haƙiƙan 'yan ta'adda maƙiya ƙasar Nijar, karnan farautar Turawa, karnan farautar 'yan siyasa, su yi farmaki a babban birni Yamai bisa ga motuna wanda adadinsu kamar yadda kuka ji su ne kusan guda 31, wanda sun kai hari a aéroport, ma'ana masabkar jirage Ta babban birni Yamai, Diori Hamani. Lokacin da suka zo, Allah Maɗaukakin Sarki ya tona musu asiri, Allah ya ƙasƙantar da su, Allah ya wulaƙantar da su, Allah ya tozartar da su, Allah ya ɗauki nasara ya bada ga jami'an tsaronmu zarata waɗanda ke tsaye tsayin daka, sun ba da rayukansu domin ceton al'ummar ƙasar Nijar da dukiyar ƙasar Nijar. A wannan lokaci aka fafata, Allah ya ba jami'an tsaronmu nasara a inda suka kashe mutum 20 daga cikin su 'yan ta'addan. Sa'annan suka dahe mutum 11 daga cikinsu, wanda daga cikinsu ma akwai Bature wanda ɗan ƙasar Faransa na. To wannan a taƙaice shi ne farmakin da kuke jin ana raɗe-raɗi, ana sa ma gishiri, ana yaɗawa a cikin social media. Ba wani ɗai daga jami'an tsaronmu wanda ya jikkata, ma'ana ya bar duniya. Jami'an tsaronmu guda huɗu suka ji rauni, dukkaninsu suna asibiti. Allah ya ba su lafiya, kuma Allah ya ba su ladan aikin da suka yi alkawari na cewa za su tsare ƙasar Nijar da al'ummar ƙasar Nijar da dukiyarsu. Wannan wa 'yan uwana musulmi kira da babban murya akan mu san menene 'yancinmu, mu san mene ƙasanmu, mu san menene jagororinmu suke nuhi. Jagororinmu suna buƙatar su kawo muna cikakken 'yanci, 'yancin da aka yi ta ƙaryar ba mu shekaru aru-aru, wanda Baba Tanja, Allah ya masa rahama, ya sha faɗa yana cewa 'yanci ne aka ba mu bisa ga takarda, amma ƙarya ne. Wannan 'yanci da waɗannan zaratan jaruman jagorori suka ƙwato shine a cikakken 'yanci. Saboda haka kuka ga hankalin Turawan mulkin mallaka ya tashi, hankalin munafukai 'yan siyasa azzalumai waɗanda ba sa buƙatar ci gaban ƙasar Nijar, hankalinsu ya tashi. Saboda mi? Saboda sun ga an raba su da abin da suke rurawa a ƙasar Nijar. Wannan wa shine abin da zai sa su yi tsaye tsayin daka, su ma ba gudu gare su, ba ja da baya akan ƙarya, na ganin cewa wannan a ci bulus, wannan dukiya ta banza da aka ci ta ƙasar Nijar, wannan bautar da ƙasar Nijar da ake yi da al'ummar da ke cikinta na rashin 'yanci, sun dawo da wannan turba wanda har abadan abada ba zai taɓa yiwuwa ba, insha Allahu. Da haka al'ummar ƙasar Nijar, maza da mata, ku tahi tsaye tsayin daka, ku zare damce, kowane ya kasance soja. Wallahi ba gudu ba ja da baya game da ƙasar Nijar, sai dai tsohuwa ta mutu bisa akushin dodawarta. Ku tahi tsaye tsayin daka, ku ba da haɗin kai ta ɓangaren yin addu'o'i da fata alkhairi da cin nasara ga jami'anmu, da yi musu fata alkhairi, da yi musu addu'a da mummunan addu'a akan duk ɗan ta'addan da ya ɓuya a ƙasar Nijar, Allah ya tona masa asiri, da mummunan addu'a ga dukkan wanda yake ba da goyon baya ga ɗan ta'adda na nan cikin gida da na waje, Allah ya ƙasƙantar da shi, Allah ya tozartar da shi, Allah ya ɗaiɗaitar da shi. Wannan addu'a ce wadda Allah yana karɓawa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce du'aul mazlum mustajabatun, addu'a wanda aka zalunta karɓaɓɓa ta. Zalunta ƙasar Nijar ake yi, kuma ana so a dawo a ci gaba da zaluntar ta. Allah yana ce a cikin hadisul qudsi: wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Ina rantsuwa da izzata, ina rantsuwa da buwayata, kai wanda aka zalunce ka, wallahi sai na taimake ka. Da haka Allah yana kan taimakon ƙasar Nijar. Ku tahi tsaye tsayin daka, ku ci gaba da yin addu'o'i, ku ci gaba da zamewa da tona asirin dukkan wanda yake ba da haɗin kai ga dukkan 'yan ta'adda na cikin gida da na waje, ko a gidanku yake, wallahi ka tona masa asiri, a ɗauki mataki a kansa. Wannan shi na ke nuna kana kishin ƙasar Nijar, wannan shi na ke nuna kana kishin addinin Musulunci, domin addinin Musulunci bai raida da aikin da suke yi na shiga birni da ƙauye suna kashe bayin Allah musulmi, suna raba su da dukiyoyinsu. Wa dalla ala khairi ka fa'ilihi, wa dalla ala sharri ka fa'ilihi. Duk wanda ya taimaka game da aikin alkhairi aka zartar, matsayinsa a wurin Allah kamar shi ya aikata. Haka duk wanda ya taimaka aka aikata aikin sharri daidai da ƙwayar zarra, matsayinsa a wurin Allah kamar shi ya aikata.
Aya na Alƙur'ani, Allah maɗaukakin sarki yana cewa: "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan." Duk inda za ka yi taimako, ka yi ƙoƙarin ba da gudunmuwarka da taimakonka zuwa ga aikin Allah da jin tsoron Allah da kiyaye dokar Allah. Kakka yarda ka ba da gudunmuwarka da taimakonka game da aikin da za a yi na zalunci da cin amanar bayan Allah. Da haka al'ummar ƙasar Nijar, ku tahi tsaye tsayin daka, ba gudu ba ja da baya. Wallahi a shirye na muke, in ta kai kowane ɗan Nijar a muƙa masa bindiga ya shiga hilin daga, wallahi tallahi shirye na muke. Babu wanda ya isa ya zo ya bautar da mu a ƙasar Nijar. Ba wanda ya isa ya dawo ya amshe mana 'yanci, ya maishe mu ga turba ta bauta. Arzikin da Allah ya yi muna a ƙasar mu ta Nijar, muna kallo da idanunmu kana kwasawa, kana taya da shi wata ƙasa kana biyan buƙata. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba har abada abada, insha Allah. Da haka abin da ke haƙƙin ku shine a matsayin ku 'yan ƙasa waɗanda kuke neman 'yanci, waɗanda kuke son Allah maɗaukakin sarki ya taimake ku, ku zamanto a cikin ƙasashe na duniya waɗanda ake lissafa su. To wallahi ku tashi tsaye-tsayin daka ku zame. Yanda sozawan nan suka yi tsaye-tsayin daka suka ba da rayukansu, kuma ku zan shi a cikin zuciyoyinku kun iya ba da rayukanku don ku ceci al'ummar ƙasar Nijar. A tahi tsaye-tsayin daka da addu'o'i dare da rana. Ba sai an ce wani tashi kai ba, wance tashi ki. A dukkan musulmin ƙasar Nijar na cikin gida da na waje ya tahi tsaye aka yi ma ƙasar Nijar addu'a. Kuma Allah yana karɓawa, kuma kuna gani da idanunku. Alkhairi gashi nan yana zakkuwa. Abinci mai albarka, ba hanyar da ba a bi ba da a kaɗa ƙasar Nijar a cikin tu'anniti, a cikin walaƙanci, a cikin ƙasƙanci da yunwa. Amma yau gashi ƙasashen duniya suna mamaki yanda abinci yayi sauƙi a ƙasar Nijar. Wallahi in kuka ci gaba da ba da goyon baya, dukkan wani abu wanda kuke ganin yana da tsanani gare ku a ƙasar Nijar, wallahi zai kasance mai sauƙi. Domin ƙasar Nijar ƙasa ce ta musulunci, ƙasa ce 'yar gata a wurin Allah, wadda kashi 99 gaba ɗayansu musulmi ne. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ba zai tozarta wannan ƙasa ba. Turawan mulkin mallaka su suka zo suka taushe wannan ƙasa, suka mamaye ta, suka kwasa arzikin ƙasar Nijar. Suna nuna muna dukkan wanda ya zo zai ceci ƙasar Nijar, zai ƙwato mana 'yancin mu, ba masoyin mu na ba. Amma a wannan lokaci kuma kan mage ya waye. Da haka za mu yi tsaye-tsayin daka, mu dafa ma waɗannan bayan Allah, mu koma baya gare su, mu riƙe gindinsu, mu yi tsaye-tsayin daka yanda sun ka kaɗa ƙaho su, mu ma za mu kaɗa ƙaho mu a wannan wuri. In ta kai su mutu, mu ma wallahi sai dai mu mutu a wannan wuri. Saboda al'ummar ƙasar Nijar, wannan haƙƙi na akan kowane ɗan Nijar. Ba mu cuci kowa ba, ba mu zalunci kowa ba, kuma ba mu nuhin cutar kowa, kuma ba mu nuhin zalunta kowa. Kuma muna nan tsaye tsayin daka daram da izinin Allah. Za mu ci gaba da yin addu'o'i a cikin sallolin dare, za mu ci gaba da yin addu'o'i bayan karatu Alƙur'ani. Dukkan inda ake roƙon Allah, za mu zo mu roƙi Allah, insha Allahu. Dukkan ƙasar da ke da hannu a cikin wannan hare-hare da ta'addancin da ake kullawa a ƙasar Nijar, in Allah ya so za mu kai ƙarar ta a wurin Allah, kuma Allah zai isan muna. Ido biyu mutanen duniya za su gani Allah ya isan muna a wannan rayuwa da izinin Allah. Domin Allah ba azzalumin sarki na ba. Da haka ku tahi tsaye tsayin daka ku ba da goyon baya ga mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani, da dukkan mambobinsa da suke kama masa a cikin wannan tahiya mai albarka ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, tun daga ƙololuwar kujera har ƙaramar kujera. Allah ka tsare mu su, Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Maƙiyan ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, Allah ka kaskantar da su, Allah ka tozartar da su, Allah ka ɗaiɗaitar da su, Allah ka tona musu asiri. Jaruman sozawan mu na cikin gida da na waje, na bakin daji, na cikin gida da suke ƙoƙarin kare rayukan al'umma da dukiyoyin al'umma, Allah mun baka amana su, Allah ka tsare mu su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka kiyaye mu su, Allah ka ci gaba da ba su nasara. Dukkan inda ɗan ta'adda yake, Allah ka kaskantar da shi, Allah ka tozartar da shi, Allah ka ba da nasara a kansa. Duk inda ya ɓuya, Allah ka tona masa asiri. Duk inda ya bullo, Allah ka ba da iko a kansa a dabbashe sa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.